Sirrin kwanciyar aure na mata da kuma sirrin riƙe miji. A yau za mu yi sabon lacca ne akan sirrin kwanciyar aure na mata. Amma kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i a musulunci. Sannan daga ƙarshe ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Ku saurari wannan lacca namu tun daga farko har ƙarshe na sirrin kwanciyar aure na mata. Wani sirrin kwanciyar dare: idan kuka gama hirar dare, kika ga alamun zai shiga ɗaki, sai ki sauri ki je ki shiga wanka. Kina ji ya shigo ɗakin, sai ki ɗaura ɗan ƙaramin tawul ɗinki, kada ya kai gwiwa, sai ki fito. Idan shi ma yana so ya yi wankan, kina iya bin shi ki round two. Maybe ku fara daga toilet, maybe kuma sai an fito. Kina fitowa, ki goge jikinki, ki shafa mai romantically, sai ki fesa body spray mai daɗin ƙamshi. Ko baki yi magana ba, yana ta so ki hau gado sabida ya taɓa ki. Amma fa kada ki yarda daga farawa ki bar shi ya shige ki. A'a, ku ɗan motsa juna kafin a fara. Kada ki bashi sai ya fara nishi, alamun ya kai climax, sai ki bashi procedure. Idan kika hau gadon, kada ki bari ya kama ki, sai ki je bayan shi ki rungume shi, zai ji komai enough, sai ki ta shafa masa kai da ƙeyarsa, kina masa romantic word a kunne. Kina haka har cikin harshen shi, wato ki sa harshenki a cikin kunnen shi kina sosawa. Sai ki sauko daga hannunki wajen nipples ɗinsa, kina murzawa a hankali, sai ki ƙaraso cibiya da tafiyar tsutsa, ki ta wasa da ita, sai ki tafi kan mararsa, sai ki ta shafawa a hankali. Za ki ji numfashi ya fara canzawa. Kina zuwa kan anti babba, sai ki saka yatsanki ki tafi straight har ki zagaye ƙasan zuwa balls ɗinsa, sai ki sake dawowa. Sannan kina dawowa, sai ki tsaya a wannan ɗan hole ɗin, ki pressing a hankali, wato ina fatan kun gane. Idan kika ji ya gigice, sai ki juyo gaba, za ki ga yana squeezing ɗinki sosai har so yake ya saka. To a lokacin ko da ya saka ba wani matsala, sabida wannan kukan yana nuna miki ya kai climax, ko an fara zai daɗe kafin ya yi releasing. Daga nan idan ya gama squeezing breast ɗinki da haka, sai ki bar shi ya shige ki. To madam, baki gama aiki ba, za ku dinga rirriƙe shi, kina cije baki, kina ɗan ihu, wato irin kina jin daɗi haka. Kina riƙe shi, wannan ba abin da zai dinga tuna masa kamar first night ɗinku, shine daren da ba a mantawa da shi, sabida sabbin shiga ne. Idan ya kai wasu mintuna, idan ya sauka, maybe zai koma. Yanzu kada ki bar shi ya hau ki. Yanzu aiki ne naki ne, sai yadda kika yi da shi. Kuna gamawa, sai ki ɗan danna masa ƙirjinsa, zai ɗan fitar da wani ruwa. Yin hakan kuma kin taimake shi. Sai ki kwanta kan ƙirjinsa, ki ɗan matsa, ki ɗan masa magana, zai amsa amma da ƙyar saboda daɗi na ratsa shi. Idan kika ji yana sambatu, sai ki ƙyale shi. Idan kika yi kamar 10 minutes haka a jikinsa, sai ki je ki tsarki da ruwan zafi. In ba haka ba, gabanki zai dinga wari, kuma ba a son haka. A taƙaice dai wannan shine.
Akwai sababbin darussa masu zafi wanda za mu kawo muku a wannan tasha. Don haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha mai suna Hausa Online, sannan ku tura ma sauran uwa domin su masu amfana.